Ga manya, har karatun matan aure ana yi, amma saboda ya wace, saboda babu bagire ko babu muhalli, babu yadda za a yi. Ga makaranta na assasa kusan aji 5, amma dai kamar da kuke gani ga aiki yana ya tsaya sama da shekara 4, wallahi ba aza bulo ba. Sama da shekara 4 babu bulo, babu yashi, wuri kuma har ya fara rugujewa, ya fara komawa kwango. Kamar yadda kuka gani ne ga yanan ne wuri ya ruguje, ya fara komawa kwango. To shi yasa muka neman bayan Allah da su taimaka mana dan Allah, dan girman Allah, duk wanda ga bidiyo ya taimaka da abin da zai ba da tashi gudunmuwa, komi karancinta, komi karancinta, Allah shi ɗaya ne ya san abin da zai biyan shi da shi.
A wannan makaranta.
A sunana Muhammad Jadusi Haruna, shugaban Madrasatu Jauharul Islam litahfizul Qur'ani wa Darasatil Islamiyya a nan Samaru, bayan NTA Gusau, Zamfara State. A kamar yadda ake gani, muna cikin wannan bagire na muhalli na wannan makaranta, a inda muna karatu tare da yara, inda muke ba mu da muhalli wurin zama, ga yanayin sanyi, ga iska, ga ya ba mu da bagire inda za mu zauna da yara. Cikin ikon Allah, shekara 4 da ta gabata, Allah ya ba mu wannan wuri inda muke ciki a yanzu, inda muke wannan interview. Kamar yadda ake gani, a na gina shi, muka samu wannan wuri, muka fara gini kaɗan kaɗan shekara 4 da ta wuce har muka kawo wannan wuri. To sama da shekara 4 dai gaskiya muna cikin neman taimako da gudunmuwar 'yan uwa musulmi masu kishin addini, masu niyyar taimakawa, masu so a raya addinin musulunci, masu so a raya 'ya'yan musulmi da tarbiyya cikakka da karatu alkur'ani. A muke neman taimako da gudunmuwa da haɗin kan bayan Allah masu hali. Wasu suna da hali, suna da niyya, amma ba su san inda za su sa dukiyarsu su bayar ba, ko suwa za su taimaka mawa ba. To wannan aiki ne wanda idan ka yi shi har abada, har abada abadina, za ka ci da samun lada, ka samu muwafaka, ka samu abin da kake so, riba bayan riba. Da haka muna neman 'yan uwa musulmi bayan Allah wanda suke da niyyar taimakawa, komi ƙarancin taimako, ko wani iri ne, da ya a taimaka mana tun daga duci har yashi har kwano. In ma Allah ya ba mutum ikon kammalawa ga baki ɗaya, mun yi son haka nan a kammala ga baki ɗaya, domin 'ya'yan musulmi su zo su shiga su zauna, su samu karatu mai amfani, su samu karatu mai albarka. Wannan shine babban abin da muke nema ga 'yan uwa musulmi wa'anda suke na faɗin duniya, duk waɗanda za su ga wannan foto da waɗanda za su ga wannan bidiyo, da su taimaka mana su ba mu gudunmuwa don Allah, don girman Allah. Wallahi ba mu da inda za mu zauna mu yi karatu, cikin rana muke, cikin rana muke, ga iska, ga ƙura, kullum abin da yake buɗe muke nan ne. Tsawon shekara 5 da asasa wannan makaranta, tsawon shekara 4 da fara wannan gini, amma muna ba mu samu gudunmuwar da za mu kammala wannan aiki ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu roƙi 'yan uwanmu musulmi masu kishi, masu tausayin addini, masu neman irin wannan aiki. Na san suna nan ta faɗin duniya ta ko'ina, wurare daban-daban. Don Allah a taimaka mana, a zo a ga wurin, a diba mana, a taimaka mana, a ba mu gudunmuwa gwargwadon NTA, Bayan NTA ta Gusau.
Makaranta yana a nan bayan NTA.
Da ka zo bayan NTA ta Gusau kace a gwada ma makarantar Malam Jadusi ko Madrasatu Jauharil Islami, to za a gwada ma. Wannan makaranta ita ce wadda ta hada tun daga nan bayan NTA har Mareri. Makaranta guda ce, har ta hada da Bulunku. Gaba ɗaya makarantar tana da yawa sosai, har ta hada da Bulunku, har ta haɗe da abin da ya farkon zuwa asibitin can. Duk wurare ko ina akwai ɗalibai da yawa, suna fitowa daga ko ina daban-daban. Ana yin karatu, ana koyar da karatu alkur'ani da sauran tarbiyya irin ta musulmi.
Wannan makaranta kamar da me da me?
Ata shine wurin zama, saboda makarantar ba ta da bagiri wallahi. Inda muke zanne muke, hasali ma kamar yadda ka gani, muna tunanin cewa mu samu mu aza kara ko da runhuna ne mu yi. Ga kara can mun yo, muna buƙatar dai ya zamanto a ce mu samu ko runhuna ne mu yi, mu samu dai 'ya'yan musulmi su zama suna cikin rana. Da an ce ma sahiya ta yi, ƙarfe 10 ta yi, dole a tashi karatu. Wallahi haka nan ana damana, da zarar mun ga hadari sai mu tada yara. Babu da inda za mu zauna wallahi. Da zarar mun ga hadari sai dai mu tada yara su tashi su yi gidajen iyayensu. Da zarar kuma Allah ya sa lokacin sanyi, yanzu kaga lokacin sanyi ake, ga iska, wallahi sai ka zo ka zauna ka ga yadda yara ka karatu, abin zai baka tausayi, abin zai baka damuwa. Ga ƙananan yara, ga manya, ga mata, ga manya, har karatun matan aure ana yi, amma saboda ya wace, saboda babu bagire ko babu muhalli, babu yadda za a yi. Ga makaranta na assasa kusan aji 5, amma dai kamar da kuke gani ga aiki yana ya tsaya sama da shekara 4, wallahi ba aza bulo ba. Sama da shekara 4 babu bulo, babu yashi, wuri kuma har ya fara rugujewa, ya fara komawa kwango.
Kamar yadda kuka gani ne, ga yanan ne wuri ya ruguje, ya fara komawa kwango. To shi yasa muka neman bayin Allah da su taimaka mana dan Allah, dan girman Allah, duk wanda ga bidiyo ya taimaka da abin da zai ba da tashi gudunmuwa, komi karancinta, komi karancinta, Allah shi ɗaya ne ya san abin da zai biyan shi da shi.
A wannan makaranta
25 by 50. Daga baya muka yi swapping da wani hili da accan sama hanya aka ba mu shi, wani bawan Allah ya ba mu shi, ya mallaka mana 50, sai ya koma 50 by 50. Sai muka yi swapping ya koma 50 by 50, da 25 ne gare mu. Sai aka yi swapping, wani bawan Allah ya taimaka mana, sai ya koma 50 by 50. Kaga ya ba mu 50 by 25 kyauta, mu da ma muna da 25 kyauta, saboda yana buƙatan namu, mu kuma muna buƙatan nashi. Sai muka yi wannan swapping ɗin, ya ba mu nashi, muka karɓi nashi. Sai muka zo na asasa wannan gini da foundation kaɗan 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 ana yi aka kawo yanzu. To kuma duba da yanayin rayuwa da abubuwan da ake ciki, ga makaranta ta yi yawa, ta yi albarka, muna da ɗalibi sama da kusan 400 wallahi a cikin wannan makaranta. Amma dai abubuwa sun tsaya, wuri ya ruguje, ga ya kuma aiki ya tsaya, kuma wurare suna rugujewa. Ga ya mun yi runwa, muna batun mu yi runhwar kara, mun je mu tambaya ko nawa ake sayar da itatuwa, mu yi runhunan kara, amma dai ita ma su ma itatuwan sun yi tsada, an ce ƙwara guda 800. Ga kara amma ba mu da abin da za mu yi ko da runhwa ne. Don Allah muna nema duk wanda Allah ya ba iko ya ga wannan bidiyo ya taimaka mana, ya taimaki wannan makaranta ta rayu da shi, ta rayu da shi. Kowa yana iya da abin da zai iya ba da gudunmuwa. Wallahi mu ba mu da kuɗin da za mu yi wannan aiki, muna dai da abin da za mu koya ma yara tarbiyya.
Lokacin da kun ka unguwa haka koko na gari?
Lalle tabbas mun samu gudunmuwa ta hannun mutum biyu. Babban mutum na farko da ya ba mu gudunmuwa shine wani marigayi Bashir Family Inspector, Allah ya mashi rasuwa. Ya taimake mu da bulo ƙwara 1000 sadda za mu fara wannan aiki. Sannan akwai wani bawan Allah, babban ɗan kasuwa ne a nan cikin garin Gusau, Alhaji Ɗahirun Hasiya. Alhaji Ɗahiru ɗan Hasiya shi ma ya taimaka mana da naira gudunmuwa ta naira 200,000 lokacin da to da shi ne aikin ya kawo haka. To baya gare shi dai gaskiya aiki ya tsaya, babu wata gudunmuwa. Shi yasa muka ga ya kamata mu yi wannan interview don mu roƙi 'yan uwanmu musulmi masu niyyar taimaka, don Allah su taimaka muna don wannan aiki ya ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.